Yanzu Hajara, kin yi daidai kenan abin da kika yi? A ce sai da kika zauna kika zaune zaune kika kaso auren nan kika kamo hanya kika fito? A wannan halin da ake ciki na yanzu fa dole haƙuri ake yi. Daraja ya mace ɗakin mijinta. To a gaskiyar magana abin da zan gaya miki ba kiwa kanki adalci ba. Yawwa.
Haba inna, kin ga wahalar da nake sha kuwa? Jibi fa inda na dawo. So ɗaya fa yake kawo abinci a rana, kuma garin kwaki. Gaskiya ni ba zan koma ba.
To kina shan wahala. To yanzu kin dawo nan ki ji daɗi kenan da yake mu a nan ɗin an gaya miki daɗin muke ji. Ai kin san dai komai. To ni na san abin da zan yi miki. Malam babba zan sa ya je ya bashi haƙuri. Ki koma ɗakin ki.
Wallahi sai dai akai gawata.
Sai dai akai gawarki? Ka je min yarinya da rigima. Ana bata tana ƙin karɓa. Allah ya kyauta.
Minat. Shi zaman rayuwa da kika gani gaba ɗayansa ɗan haƙuri ne. Ana son a rayuwa ɗan adam matsawar yana son ya ci nasara to yayi haƙuri. Kuma mutum shi kaɗai ba isa ya kai ga cin samun nasara shi kaɗai ba. Har sai ya nemi haɗin kan ko in ce sai sun haɗa kai da abokin zamansa. Ina son mu haɗa kanmu mu yi haƙuri. Ta rayuwa da ke gani dole za ko an cuce ka ko an zalunce ka ko an maka wani abu, amma idan ka yi haƙuri komai mai wucewa ne. Kin gane? An cuce ka, an zalunce ka, an maka wani abu da bai kamata ba, to idan fa kai haƙuri komai mai wucewa ne. Wallahi matsawar za ka yarda da Allah, to mutum kowaye shi, kowaye shi, ɗan adam da zai ci abinci ya sha ruwa ya shiga ban ɗaki ya zubar da shi. Wallahi bai isa ya baka abin da Allah ya baka ba, bai kuma isa ya hana ka abin da Allah ya baka ba. Saboda ka mu yi haƙuri sai mu ci ribar zaman duniya. Duk wanda kika ga ya ci ribar zaman duniya to ya yi haƙuri. Kin ga harkar network nan, online chatting da ake ta yi ɗin nan, social network, tana ɗaya daga cikin abubuwan da a wannan zamanin take lalata zamantakewar ma'aurata. Saboda akwai waɗansu mutane gurɓatattu da babu abin da suke yi sai lalata irin wannan ɗabi'un na kirki. Suna kawo ɗabi'un banza a social network. Kin ga sun riga sun gurɓata abin. Musamman ma ke da kike mata aure. In kina chatting za ki ga wannan gardin ya miki magana, wannan ƙaton ya miki magana, wannan ɗan taurin ya miki magana. Amma idan kina gida kika killace kanki, kika kiyaye mutuncin kanki da namijinki da na aurenki, za ki ga cewa babu wani namiji ma da zai ganki a online ko a wani guri can na wata yanar gizo-gizo ma har ya samu damar yi miki magana.
Haka ne. Ni dama ina chatting ne saboda ƙawayen makaranta, kuma kaga yanzu an yi aure an yi nisa, ba zai duba a dinga ziyara akai-akai ba. Abin da yasa nake chatting kenan, amma tun da baka so, in Allah da ma ni na daina yi, ba zan ƙara yi ba saboda na fi so in sama maka farin ciki.
Gaskiya kam na ji daɗi, kuma haka ake so. Ita rayuwa dama in har za ka zauna ku tattauna ku meye matsala, ya za a samu nasara, sai ki ga an ci riba al'amarin. Na ji daɗi, na kuma gode sosai. Yanzu kin san me nake so da ke? Wannan indomin mai ɗan karan daɗi da kika yi min, ita za ki sake ɗora min ki dafa min.
To shi kenan.
Minat, Minat.
A sa mun winduna da ƙofofi da wayarin da kome da tiles duk ai mun aikin. Saboda so nake in sa wasu 'yan haya. Nan da kwana nawa kake ganin za a gama aikin nan?
In kika ba mu nan da sati 2 ma za mu kammala komai da komai.
Ka tabbata?
Insha Allah.
Ban san rashin cika alkawari.
Ai kin san bana haka.
To yanzu so nake mu je, zan cire kuɗi a banki sai mu yi lissafin kome da kome.
Na'am.
In baka ka je ka siyo gobe a ɗora aiki.
Ba komai.
So nake nan da sati 2 a gama mun kome.
Insha Allah.
Dan Allah.
Insha Allah.
Ban san rashin cika alkawari fa.
Insha Allah Hajiya, an gama.
Tam. La. Hajiya Hajara, daga ina?
Na'ima, dama yake nake gani tun ɗazu.
Daga ina?
Wallahi daga unguwa nake, gida zani.
Kin gani ma zuwa na yi wannan gidan nawa nake son a ɗan gyaggyara min, zan ɗan sa 'yan haya.
Nan gidanki ne?
Gidana ne. 'Yan haya ma nake son in sa saboda ai ni wannan yayi min kaɗan. 'Yan haya nake son a ɗan gyaggyara min sai a sa min.
Gaskiya ne Hajjaju.
Ina aure?
A'a, aure ya mutu tun yaushe.
La. Garin yaya?
Ke dai bari.
Kin ga dai tunda zancen nan, ke dai bar zancen nan, tunda zancen nan ba na titi ba ne. Kin ga tunda auren ki ya mutu, zan zo har gida in same ki, akwai magana. Dama irin ku muke nema. Akwai magana.
Ina jiran ki sai kin zo.
Zo fa.
Ina jiran ki Na'ima, Allah
Me kike ci na baka na zuba? Irin ku muke nema tunda aure ya mutu. Zan zo gida fa. Yanzu dai ga 1000 ki biya kuɗin a daidaita.
Sarki Na'ima, ah duniya. Arziki kashi. Ta.
Alaikum. Hajara, ba kya nan ne? Ana ta doka sallama kina nan kina ta baccin asaran ko?
Ina daga ciki wallahi, sanda zuwa.
Ya gida?
Lafiya lau wallahi.
Ya mai gida yana nan?
Ya fita.
Kuke ya fita?
Ya fita.
Wallahi Hajara zuwa ne da Allah ki taimaka min idan har kina da ɗan canji. Da Allah 200 nake son kiranta mun, kin ga yau gidanmu mun tashi ba mu da ko kwandala ko abin da za mu ci babu. To shine ce ko da 200 ne ki ɗan ranta mu ɗan siyo ɗan abu tun da muna da ɗan garin masara mu ɗan siyo ɗan kayan miya mu ɓararraka tuwo. Dan Allah Hajara taimaka min.
Sarki Na'ima. Ba matsala. Ni wanda zai fita 200 ya ban, amma bari in ɗauko miki 100 sai in riƙe 100.
Na gode, na gode, wallahi kin taimaka min.
Ba da kar ki damu. Kar ki damu.
Wallahi kin taimaka min, wallahi yau tashi muka yi ba mu da ko abin da za muna dai da ɗan guntun garin masara. To ɗan abin da za a sai ɗan kuka da gishiri da ɗan daddawa ba ma sai an sa magi ba. Wallahi na gode.
Rayuwan kenan sai a hankali umma.
Ah, wallahi na gode.
Ba komai.
Allah saka da alheri.
Ba komai wallahi.
Wallahi bari in je, yara suna can suna ta kuka. Ba na gode fa, zan dawo maki da shi in Allah ya yarda. Ehe. Da aka zo aka sami ki tsintsiya a hannu ya kace wata mata aure. Haba.
Bara in rufe ƙofa.
Tsaya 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 tsaya, haba. Gani a kofan sai kin rufe? Ai kawai ca za ki yi tura ƙofa.
Na'ima?
Na'am.
Bara dan ɗauko tabarma.
A'a. To ɗauko ta, ɗauko ta tunda abin na zama ne. Ha. Ke ɗan fentin nan ma na zamani ba ki ɗan caccanjawa a gida?
Zauna zauna ke dai zauna.
A'a. A'a ni fa bana son irin wannan lamari ƙawata.
Zauna.
A'a. Haba.
Bismillahirrahmanirrahim.
A dinga ɗan kwaskware gida mana ki gan shi shan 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 yayi kyau. Ƙawata, ya kara kaina, ya kacaniyar duniya.
Na'ima? Alhamdulillah. Munan alhamdulillah.
To Allah dai ya warware al'amura.
Wai Na'ima dan Allah me sirrin ne ya na ganki haka, ina kike samun kuɗi ne?
Daɗina da ke gajen haƙuri. Me kike ci na baka na zuba?
Ina jin ki.
Ai Ai zan baki sirrin kuma zan saki a hanya kamar yadda ni ma wata ƙawata bazawara ta sani a hanya. Kika ganni ina sakata ina walawa, masu kyau suna shigo min, ina yin abin da nake so.
Na'ima, ba dai miji kika samu mai kuɗi ya mutu ba miki gado ba?
Kusan dai kaman hakan ne, tunda ta hanyar aure na same su.
To ta yaya, Na'ima?
Kin ganni nan? Idan na tashi aure na, ke bari ma in lissafa miki aure na. Aure na ɗai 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 ɗai, aure na 23.
23, Na'ima?
Ƙwarai kuwa, yanzu ma zan yi na 24 domin an kawo min kuɗin, kome na hannu. Yanzu nan da sati ɗaya za a yi kome a gama.
Taɓijan. To wai dan Allah ina ƙawar na taki take? Ki haɗa da ita mana, nima in samu in shigo gari in gina gidan nan in ɗan sayi mota.
Sha kuruminki. Kin ganki yanda kike haka? Bare kina wannan bazawaran baki taɓa aure ba, ai kin taɓa auren dai amma baki taɓa haifuwa ba. To ai yanzu zaki ƙirga masu kyan sai yanda kika ga dama. Kin ga yanzu da kin tashi sai ki aure, a samo maki mai ɗan maiƙo maiƙo, ba jigari jigari ba fa, wanda shi bai ci ba bare ke ki ci. Bai baki bai samu ba ma bare ya baki, mai ɗan maiƙo maiƙo wanda zaki iya tatsan shi. Da ya haɗo miki masu kyan kin ji dumus a hannunki. Sati ɗaya sati biyu sai ki ƙara, sai ki kashe auren, sai ki tafi wani wajen. Ki sha kurminki, yanzu zan kawo miki dillaliyar mai dalilin aure sunanta.
Alhamdulillah.
Da kin tashi kawai duk wanda ta rarumo alaji, amma kashe mu raba za ku dinga yi.
Ba matsala wannan ai ta kwana gidan sarki.
Ki ɗau kashi biyu ta ɗau kashi ɗaya. Da ta samo an ɗaura auren sati ɗaya sati biyu ki wawura abin da za ki wawura ki ƙara gaba a je a kashe aure.
Dan Allah ki taimaka.
Haka za ki tara dukiyarki, ki sayi gidaje, ki sayi motoci. Yanzu kin san gidaje na nawa, filaye na nawa? Ai za ki yi abin da kika ga dama ne, ba abin da ya dame ki.
Dan Allah ki taimaka mana, wallahi na gode Na'ima, na gode.
Ki sha kurminki, kwanan nan za ki shigo. Sai zuba nake.
Ba ta nan, ta fita.
Allah ya taimake ni.
Ɗazu ta fita.
Da na yi wannan kara kaina. Har mota sai kin saya.
Wallahi ki taimaka min nema in samu in sayi mota.
Gidaje na kin san yanzu gidaje nawa ne da ni?
A'a.
Ca! Filaye nawa ne da ni? Kadarori suna nan a dankare a ƙasa a ajiye.
Taɓi Ki taimaka min.
Da kuɗi a akawun.
Ha, Hajiya.
A'a, ina gajiya, lafiya ƙalau, ba gajiya.
Sannu. Ina yau ne? Na gajiya. Dama wajen ki zan je fa.
Kuma gashi Allah ya haɗa mu a hanya.
Hajiya, ina da damuwa ne wallahi. Hajiya, tunda na fito a gidan mijina ba mashinshini wallahi.
Ah, ban gane ba macincini ba. To ai ke ba haka ake zama ba.
Ko?
Ai sai an motsa. Yanzu abin da nake so da ke, ki bani lambar wayarki da hotonki, za ki ga komai ya daidai.
Mm.
Za ki sha mamaki.
Tab, to insha Allah zan kawo miki foto na.
Amma da safe ƙarfe 10 zuwa 10:30 na fita. Amma in kina son ki zo ki same ni, ki zo kamar ƙarfe 4 zuwa 4:30 na dawo, sannan na gama komai, ina ƙofar ɗakina na baza shimfiɗa.
Insha Allah zan zo.
Ki kawo hotonki da lambar wayarki. Kawai ki sha mamaki.
Ba komai. Na gode.
Yawwa, yawwa.
Na gode. Daman gidan naki zan je, sai mu je mu karasa magana ko?
To bari mu koma gidan naku.
Ah, to na gode.
A'a. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ah, shi kenan ma.
A'a, Hajjaju Hajjaju.
Dama wajen ka za ni babban malami, sai kuma gashi Allah ya haɗa mu da kai.
Allah sarki. Ya aka yi?
Tun da ka rabu da matarka, baka kuma yin wani aure ba. Yanzu ko ya dace kai aure.
Wato gaskiya ni har yanzu aure bai kama ni ba. Saboda har yanzu ni ban ga wacce te mun ba gaskiya a matsayin mata aure.
To ai ni na gano maka. Na gano maka matar da za ka aura, domin na sama maka mace kyakkyawa sauta ga wawa, wanda ko bari bata taɓa yi ba.
To mu gani hoton.
Haba babban malami, duba ka gani.
Gaskiya wannan ta yi.
Yawwa, alhamdulillah.
Amma kin ce ba ta da matsala ko?
Ba ta da matsala, na ce maka ko bari bata taɓa yi ba. Yarinya ce ƙarama. Bari in baka lambar wayarta.
Karanto min lambar wayarta.
Sifili.
To ba matsala. Yanzu ni fita zan yi. Eh. So, ga ₦2,000.
Sai na zo a sa'a. Kai, ba a gajiya dai babban malami.
Yawwa, ki fara taɓawa. Alabashi idan komai ya yi daidai za ki samu babban dunkuli.
To shi kenan.
Yawwa, sai mun yi magana.
To Allah ya amfana. A'a. Fala fala. Ai ni dama irin wannan nake nema. Allah dai ya taimake mu, ita ma yarinya Allah ya taimake ta. Allah ya zaunar da ita, Allah Ubangiji ya haɗa ƙashinsu.
Allah ya sa ki warware min abubuwa, za ki sha mamaki ina faɗa miki. Baki ce na yi kyau ba.
Ka yi kyau.
Na gama shirya zan fita. Magana nake miki amma kawai hankalinki yana kan chatin.
Kai malam tsaya, ka cika min kunne, me kake so na yi maka? Na yi baka breakfast ka karya, me kake so in yi maka? So kake ɗauke ka in goya kan fitar da kai kasuwa ne?
Ok, irin abin da za ki iya faɗa min kenan a matsayin muna mata da miji, amarya da ango? Zan fita gurin aiki, irin abin da za ki faɗa min kenan kamar saƙo ne in fita da shi gurin aiki na?
To bayan shi me zan kuma yi maka? Na riga na iya abin da zan iya, ni fa ba baiwa bace ba.
Oh, kawai mun yi auren shayi dama, kawai ya dafa min shayi ne kawai ki faɗa min magana ki chatin ɗinki. A haka kawai muka yi aure, ba dama auren soyayya muka yi ba?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Ranki ya daɗe.
Sannu da zuwa.
Sannu da fitowa.
Yauwa.
Na gajiya.
Lafiya lau aiki.
Alhamdulillah.
Sannu.
Alhamdulillahi na ji daɗi da irin yadda kika karɓe ni, kasancewar na nuna miki cewar ni ba kowa ba ne ba face malamin makaranta. Malamin makarantar ma na firamare.
Gaskiya ne, to wai shi malamin makaranta ba mutum ba ne? Kar ka manta shi arziki nufi ne na Allah. Malaman makaranta mutane nawa ne suke yin arziki? Don wannan sai ka damu?
To gaskiya ne, godiya nake yi. Kuma abu na biyu, ina ganin gaskiya kamata yayi a yi abun nan da wuri-wuri a yi shi a gama. Domin kin san fa Hausawa suna cewa da zafi-zafi akan daki ƙarfe.
Wannan ba matsala, sai dai ni ina da wani tsari. Idan za ka bi, to ko jibi jibin nan ma ɗaura auren.
Hayo ni ai a shirye nake da karɓar dukkan wani irin tsari naki. Ina jin ki gimbiya.
Abin da nake so shine duk abin da ake wa budurwa za ka mun. Ko kuma ka ba da 150,000 duk da kuɗin sadaki.
Shi ne kawai?
Shi kenan.
Kawai shi kenan iya tsarin naki? To ai wannan ba wani abu ba ne ba. Kin gani 200,000 ma zan baki.
Aha ba.
Ƙwarai kuwa. To ai shi sa na gaya miki kawai ni ina so a yi abun nan da wuri a yi a gama, ko ba haka ba ne ba. Insha Allahu zuwa da yamma ko dare sai mu yi magana sai mu ga ya za a yi ko?
Ba matsala, ni kuma idan an haka jibi sai in tare.
Allah ko? Shi kenan. Sai mu yi magana.
Na gode.
Shi kenan.
Thank you.
Haba, ya za ka tashe ni ina mafarki zan shiga aljanna kuma kawai ka katse ni ina bacci ka tashe ni?
To ai ni ce aljannaki. Ki bi ni sauri ƙafa ki samu aljannaki.
Kamar ya?
Na dawo daga gurin aiki na yi hamma ta kai uku. Yunwa nake ji, na saba in zo in tadda abinci na akan tebur in ci. Amma na zo na same ki a nan kina ta faman bacci.
To ban girka ba, ni ma na gaji. Ba girki na zo yi ba, ai ba ka aure ne don in dinga yi maka girki ba, na yi aure ne don na huta in ji daɗi.
Minat, wannan ɗabi'a fa da kika ɗauka ba ɗabi'a ce mai kyau ba. Matsayinki na matata, ai ya kamata a ce in zo in tadda abinci kin girka min. Saboda da Allah. Gaskiya Minat, irin wannan ɗabi'a da kika ɗauka ba wacce za ki samu aljanna ki ne ki tunanin kin yi farki ba ne ba. Bin miji sau da ƙafa shine samun cikar shiga aljanna ki. Amma yaya zan je gurin aiki na dawo, ni da na saba in zo in tarar da abinci in zauna in ci in ƙoshi, amma zan zo in same ki kina ta share bacci, ina ta sallama a cikin gida shiru saboda Allah. Yadda na bar falon nan da safe haka na zo na tadda shi yanzu da yamma. Haba Minat.
Shikenan, idan dai sai na bi ka zan shiga aljanna in ka ɗaga min kafa, to idan na zo shiga ka take kar ka bari in shiga tunda kai kake rabawa. Kaga da ka taka ji wa'azi kake a gidan Fir'auna dan ba ji zan ba da ma shiru kai ka je ka siyo abincin ka ka ci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya ne. Laifi.
Ka tawon fa da shi kar ka manta.
Assalamu alaikum.
Alaika salamu.
Hajiya, ina kwana?
Na lafiya kalau, ina gajiya.
Na gajiya. Ya gida aiki?
Ke da nace miki 10 yanzu kin ga har 11 ta yi.
Ya haƙuri, gashi nan da yanzu na kawo miki foton da komai, ga lambar waya a baya.
An saka? Yanzu nan ma wallahi kira na aka yi. Lambar wayar da na bayan na wata yarinya ana ta bugawa ba ta shiga ba. Shine sai ya kirawo ni, shine za ni yanzu. To babu komai. Allah sa a dace. Allah ya sa a dace.
Amin amin. Amin.
Allah sa a dace. In Allah da karki ji komai, zan nemo miki inda Allah zai baki wanda zaki duba iyayenki, ki duba ni ni kaina, ba za ki taɓa manta da ni ba.
Amin amin, na gode sosai.
Ai irin ku muke nema wanda suke son su yi aure. Barkacin wani wani kan samu.
Haka ne wallahi.
Wallahi.
Na gode.
Yawwa.
Aha. Sai an jima.
Sai an jima.
Wallahi ba na son ka fitan nan Allah sai ka je ka daɗe.
To ya za a yi tunda Allah ya sa al'amarin nan ya yi? Kin ga ya kamata kwana nawa ban fita ba. Ai duk da dai ba aiki zan je ba, kamata ya in je in gaisa da abokaina. Kaffa na san yanzu nan cari za a dinga yi min, kin riƙe ni, kin hana ni fita, waye waye, farin shiga waye, kin ga irin wayannan abubuwan sai a dinga gaggaya mun magana ko? Za ki so a gaggaya mun magana? To ina ganin ma kawai ko ki ɗauko min da duma, ɗauko min abinci da ruwa da kuma lemon nan ko?
What? Ni ina ƙoƙarin gaya maka ina jin yunwa, wai kai kana da maganar abinci? Abinci me?
Ya haka? Wannan wani irin abu ne? Kar fa ki manta gidan nan fa da kika zo kin zo kin same ni da kayan abinci na fa. Komai da komai fa akwai, babu abin da babu fa na nau'in abinci. Amma ki ce wani wani wani.
Kaga malam dakata. Ni ban yi abinci ba, ban iya girki ba. Wai ko kuku ka auro ni in dinga ma abinci. To wallahi ban girka ba. Kuma kai maza ka shiga ciki ka girka min abinci, idan ka gama ka tashe ni. Ko na yi bacci ne. Dan Allah ka ɗan yi saurin, yunwa nake ji.
Ke dakata da Allah. Na fa san inda na je na auro ki. Kawai sai ki zo kuma kina gaya min wai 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 ke wai ke. Akwai wata mace da za ta ce ba za ta shiga kicin ba?
Gani?
To kin ga ba fa yanda za a yi haka ta yi. Ya za a yi in zo wai duk abubuwan da Kai.
Wai ke wace iri ce ke ne dan Allah dan Annabi? Abinci a ce mutum ba zai girka abinci a gidan nan ba sai ya dinga magana cewa wai.
Malam, ka dan je ka girka min dan Allah ka tashi ni. Mai dalilin aure.
Dama ca na ce bari in zo ka a manta da ni.
Mai dalili, ta ya zan manta da ke? Kin ga ki gaggauta nemo min wani don ina ganin ba zan ƙara kwana 7 a nan gaba ba.
Ah, sha kuruminki. Ina nan da maza lodi lodi a hannuna.
Allah ko?
Kuma dama fara suke so irinki. San kowa kin wanda ya rasa. Ai da kin fito rububinki ma za a yi. Menene, ki kwantar da hankalinki. Kafin ki fito ma zan miki bikin.
Aikin ki yana kyau.
In maza ki sallame ni, shiga ki ɗauko ki bani. Saboda kar mai gidanki izo itar da ni.
Ba zai dawo yanzu ba, amma bari yanzu in sallame ki.
Gaskiya na gaji. Wannan wani irin bala'i ne? Ashe dama haka kike? Na siyo abinci kin ce ba daɗi. Na shiga na girka kin ce ban iya ba. In dawo daga gurin aiki sannan kuma in shiga kicin? Wannan abin da ba zai yiwu ba ne ba.
Kaga wallahi duk yanda za ka yi kai, amma ni wallahi ba zan yi girki ba. Idan ba za ka iya zama da ni ba, shikenan. Ai ba zaman kaina nake ba.
Ok, to tun da ko ba zaman kanki kike ba, ya zama tilas, ya zama dole ki min abin da raina yake so. Dole ne ki shiga kicin ki min girki.
Wallahi ba zan yi ba. Wallahi duk yanda za ka yi kai. Da za ka auro daga gidan ba mu da kai zan zo in zama koko.
Ok, to haka ne? Kin ga ba lalle ba tilas. Babu kira, babu abin da zai ci gawayi. Don haka na sake ki saki ɗaya.
To ai ta fi nono fari. Dama ni haka nake so.
Ok, to shikenan. Ki tabbata kada ki yadda da gidan nan tadda ki.
Wai ya sake ni. Kai ki ji dan Allah.
Yau Hajiya, ina yini?
Lafiya kalau.
Ina gajiya.
Ina gajiya.
Dama gidanki zani.
Kuma gashi Allah ya haɗa mu a hanya.
Zuwa ne in gaya miki an sa ranar auren nan.
Bar faɗa min.
Wallahi Hajiya an saka.
Yaushe?
Wallahi satin da ya wuce. Wallahi.
Allah mun gode maka.
Wallahi Hajiya.
Allah ka fidda ni kunya. Yaya kika gani?
A komai ne, komai yayi Hajiya.
Ya batun sallama kuma?
Komai da komai na satin farko na amarci Hajiya naki.
Ki bari.
Wallahi Hajiya.
Ki sa ni in daɗa guda kenan. Komai ya ji. Babu harkar tsiya. Ubangiji Allah ki sanya alheri. A yi ladafi, a yi biyayya. Yi na yi, bari na bari. Kai ya ce na kawo masa yayi zaɓen tumun dare. Alhamdulillahi, Allah ya miki albarka, Allah ya miki albarka, a dinga biyayya da miji da ƴan uwansa da iyayensa duk ki bi su. Yanzu yanzu zaki ga kin kama cikin riƙe shi gam gam. To ko ma za mu yi mu je gidan naku ko kuma ni za mu tafi na gidan?
To duk yanda kika ce Hajiya.
A'a, duk yanda kika ce, ai kin zama amarya shaguda.
To ko ma je gidan namu.
To mu je gidan naku ma daɗe musu murna.
Eh, haka ne.
Shikenan.
To shikenan.
Allah ya albarka. Yawwa, nan ne tun daga inda yaran nan suke karatu nan ne ga gidan can. Bari in ci. Ga wurin da yara suke karatu da Salamu alaikum babban malami.
Alaikum salam.
Mata gidan bata nan ne?
Ai sakinta na yi.
A inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya faru haka?
Yanzu saboda Allah ashe yarinyar nan haka take, ba ta da mutunci, yar ƙananan mutane ce ita, kika sa na aure ta?
Ina zan sani, ina zan sani. Dan Allah da Annabi kai haƙuri, wallahi tallahi ban sani ba.
Yarinyar nan rashin mutuncin yau daban na gobe daban, wai gaba ɗaya a ce yanzu saboda Allah a ce ya auro mace a ce ba za ta girka mijinta abinci ba, wai ita ba ta girki, ita waye, ita waye, ban san inda na je na auro ta ba ne.
Ai maka magana ɗazu baka bani amsa ba. Kai kai kai, irin wannan hoto da ka ɗaura mai kyau, gaskiya an kacame, ya yi kyau. Wannan hoton wa ka ɗora akai ne? Matan da zaka aura ce? Na ga gaskiya kun dace, kun yi kyau sosai.
Minat, wani irin abu ne saboda Allah. Kowane mai hankali yana can ya kwanta ya baccinsa, amma kina zaune kina chatting.
Yanzu kana so ka ce ni ban da hankali kenan.
To amma dai kin san dai kowane ɗan adam a yanzu yana can ya samu domin ya huta da baccinsa. Ni da nake mijinki ma ina kwance ina bacci, amma kina zaune kina chatting har da maza. Ina jin ki da kunne na kina wani magana. Wannan ai ba ɗabi'a kirki ba ce.
Ni ban hana ka ba, kwanta kai baccinka.
Ina son ki daina wannan chatting ɗin.
Ni fa chatin ba fashi, ba zan haƙura da chatin ba.
Ok, saboda kin riga kin saba da shi. Amma kin san dai lokacin da nake zuwa neman aurenki, ai ba chatting ɗin ke yi ba ko?
A'a malam, kaga dama tun asali ina chatin ɗina. Idan ka zo ne nake sa waya na a caji. Amma fa ina chatin kuma saboda na aure ka ba zan fasa yin chatin ba.
Minat, kin ga ni mijinki ne, ke matata ce. Bai kamata a ce muna samun irin waɗannan sa'in sa'in ba.
To ai kai ne kake yin abu kamar baka waye ba, yanzu fa an ci gaba, me wani a cikin chatin ne?
Ito amma ya dace a ce kina chatting da maza? Ina fa jinki da kunne na. Ai bai kamata ba.
To friends kuma wasu abu ne, ai ba wani abu ake da su ba.
To shikenan. Ni a matsayina na mijinki ina son ki haƙura da chatting ɗin nan, bana so.
Ba bacci nake ji ba, chatin ya fiye min wata kwanciya da zan yi. Kai dai ka je kai taka kwanciya.
Minat, ranki zai ɓaci fa. Ranki zai ɓaci fa, Allah ina gaya miki.
To bayan ɓacin ran me zai biyo baya?
Wato ba za ki aje chatting ɗin ba, ban isa in faɗa miki in ce aje ki aje ba kenan ko? Yanzu ƙarfe nawa? Ƙarfe 2 ko? To na sake ki saki biyu.
Me ka ce?
Kuma ki bar min gidana, na ce na sake ki saki biyu.
Na lillahi wa da gaske kake?
Ki bar min gidana.
Don girman Allah, don manzon Allah ka yi haƙuri. Don Allah, don annabi ka yi haƙuri. Don Allah, wallahi ba zan sake.
Kada ki dame ni.
Don Allah ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri don Allah, ka ji.
Ba ki tafi ba?
Ka yi haƙuri.
Fita.
Don Allah ka yi haƙuri.
Fita da ce!
Don Allah ka yi haƙuri.